Alkiyama. Wannan ɗaya daga cikin sunayenta ne, inda ita wannan sura ta kawo sunayen alkiyama masu yawa, za mu yi ta karo da su a ayoyi na gaba. To nan an kira ta yawmat talaq, ranan haɗuwa, shine talaq daga laqiya, haɗuwa kenan. Fantalaka hatta iza laqiya gulaman, kaga suka haɗu da wani yaro kenan. To da haka nan talaq ya ɗauki ma'anan haɗuwa kenan. Iz yatalaqqal mutalaqiyani, kaga masu haɗuwa suna haɗuwa da juna. To wannan alkiyama an kira ta yawmat talaq. Menene hikiman kiranta yawmat talaq a wannan guri? Sahabbai da tabi'ai da malamai da yawa na fasara suka ce eh, lalle wannan alkiyama ta cancanci a kira ta wato yawmat talaq, ranar haɗuwa, domin haduwan a wannan wuni suna da yawa. Suka ce domin wuni ne inda lalle bawa zai haɗu da ubangijinsa tukun a wannan rana, kaga babban haɗuwa kenan, kowa sai ya haɗu da ubangiji a wannan rana. Sannan wuni ne da bawa zai haɗu da wato abin da ya aikata. Duk abin da kake aikatawa a nan gidan duniya, ubangiji ya ambata ma cewa ana rubutawa, amma kai baka gani ba. Kama me? Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Zai haɗu da shi ranar alkiyama. Da haka yawmat talaq, har abin da ka aikata zaka haɗu da shi a wannan rana. Sannan kuma yawmat talaq ranar haɗuwa ne. Duk mala'iku da ake bamu labari ba mu gansu da idan mu ba, amma ranar alkiyama za mu haɗu da su gaba da gaba, za a rinka yi da mala'iku. Ta ƙarshen haɗuwa kenan. Hakan nan ma aljanu, haka ragowar dukkanin halittu da baka sani ba, ranar alkiyama gaba ɗaya sai an haɗu an ga juna. Kaga lalle yawmat talaq kenan. Wasu daga cikin malaman suka ambata cewa lalle yawmat talaq domin duk wanda ya zalunci wani, in ma ya gudu, in ma baka san wanda ya zalunce ka ba, to ranar alkiyama yawmat talaq za a haɗu. Dan kai baka sani ba, to shi ubangiji ya sani, zai kawo shi ya kawo ka, ce wani zalunci da aka ma baka san waye zalunce ka ba, to gashi nan Allah ya kawo shi kuma ya kawo ka, kun haɗu kuma za a muku hisabi. To kaga lalle yawmat talaq kenan a wannan rana. Sannan Abdullahi bin Abbas shi ma ya ambata cewa lalle ta cancanci a kira ta yawmat talaq saboda mai annabi Adam shine mutum na farko, haka ne ko? Kuma ya rayu da 'ya'yansa da jikoki har ya rasu ya bar duniya. To amma kuma ranar alkiyama dukkanin 'ya'yansa da jikoki sai ya haɗu da su a wannan rana. Ƙarshen haɗuwa kenan. Cewa annabi Adam shine mutum na farko, to jikansa na ƙarshe da aka haifa a nan gidan duniya sannan alkiyama ta tsaya, to a ranar alkiyama sai sun haɗu da annabi Adam an ga juna. Kaga ƙarshen yawmat talaq kenan. To shi yasa aka kira ta yawmat talaq, ranar haɗuwa baki ɗaya. Malamai suka ambata cewa ayat tana gaya mana Allah subhanahu wataala ya aiko da wahayi zuwa ga annabawa, amma sai ya takaita zancen a wannan guri ce dan su yi gargaɗin ranar haɗuwa. Ka kaman shine aikin su kawai. Me yasa aka keɓance ta da ambato a nan gurin? Dan a girmama sha'aninta, dan su gargaɗi ranar haɗuwa. Aka ga ai manzanni suna da